Fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce gaya musu akwai ranar da za su cizi ɗan yatsa, kaji mutum yana ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila, kai cona ina ma na riƙi tafarkin annabi. Kaga yanzu an ce maka tafarkin annabi, ka ce makiya annabi ne, makiya waliyai ne. Akwai ranar da kai kanka zaka nemi kai wa kanka rijista, amma rijistar ta cika. Ina ma dai na bi annabi, ba maganar na bi shehuwa na ko waliwa ne. Ya wai ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi tafarkin annabi. Allah ya gaya mana akwai ranar da wasu za su cizi ɗan yatsa su yi fatan wannan, kuma ba za su samu damar ba. A duniya an ce su yi sun ƙi, an ruɗe su da wasu maganganu marasa tushe, an haɗa su faɗa da masoyansu. Duk mai cewa ka bi annabi masoyinka ne, ba maƙiyinka ba ne. Ba ca ka bi ubansa ba fa, ba ca ka bi malaminsa ba, ca ka bi annabi. Kuma annabin nan kake tutiyar kana so. To ita soyayya a baki take, a aiki take, a aiki take. Sai ka zo ranar da zaka ce ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai tona ina ma ban riƙiwa na masoyi ba. Wannan nan in shehun ɗariƙa ne ya ruɗe ka, sai ka ce ina ma ban riƙi shehu wani ba. Yanzu idan an ce maka ka rabu da shi ka kama annabi, sai ka ce ƙin annabi ne. To me ya haɗa annabi da shi? Me ya gamin kifi da kaska? Me ya gamin in za a so annabi dole sai an bi shehu wani? Garinsu ɗaya? Ko gari ba su haɗa ba fa. Ca aka yi maka baya yiwa abu annabi sai an haɗa da shi, tare Allah ya aiko su. Kuma abin da kullum muke faɗa ba wai cin mutunci ba, tare da dukkan girmama dan a fahimta dalla dalla dan a gane. Shehun da yau kake cewa dole sai an bi shi, iyayensa fa ba su bi shi ba. Kake cewa sai an yi ɗariƙarsa, iyayensa ba su yi ɗariƙarsa ba. To sai muka ce mu da irin abin da iyayensa suka bautawa Allah za mu bautawa, wanda cikin abin da iyayensa suka bautawa Allah babu ɗariƙarsa. Don wasu shehunnan suna jarirai aka mutu aka basu, ko girma su yi ɗariƙan ma ba su yi ba. Kaga iyayensu ba su san sun zama shehunnai ba. Sai an haɗa filin alkiyama ma babansa ya ce wane da mun ka zama Shehu bayana, bai ma san ya zama ba. To kaga ƙaramin misali kenan. Yawancin shehunnan nan fa sai da hijirar annabi ta kai shekara 1000 ma aka haife su. Yanzu akwai shehun da sai da manzon Allah ya bar duniya hijirarsa tana da shekara 1150 aka yi shi. To shekara 1150 duk babu sunan ɗariƙarsa, ba a santa ba, dan bai zo duniya ba ma, ba haife shi ba. Amma yau kai ka zo ka tada jijiyar wuya ka ce dole sai da shi Allah zai karɓi mutum. Duk wanda ya mutu ba da shi baya son sa ma kafiri ne. Duk mutanen da suka mutu shekara 1150 su ba su ma san shi ba. Kenan duk kafirai ne, ba su ma san shi ba. Da haka da Allah mi wa kanmu da kanmu nasiha, mi wa kanmu da kanmu adalci. Annabi kadai Allah ya aiko mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi kadai Allah ya ce mu bi, shi kadai Allah ya ce in muka bi za mu shirya. Amma wallahi duk wani wanda ba shi ba, in dai ka bi shi ka saba wa annabi, wallahi kayi asara, ka taɓe kowaye shi. Da haka akwai ranar da zaka zo kai kuka kai cizon dan yatsa, amma kukan ba zai maka amfani ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan, kai cona na yi asara na taɓe, ina ma ban riki wani a matsayin masoyi ba. Saboda me? Laqad adallani anil dhikri ba'da idh ja'ani, domin ya batar da ni gabaran tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan da tafarkin ya zo min ya bayyana gare ni. An ce ga yadda annabi yake salati, shi kuma ya zo ya kakaba min nasa, ni kuma na ruɗu na ban na annabin na bi nasa. An ce ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake zikirin safe da zikirin yamma, ba makama san na annabin ba, ka zo ka tarkata ka watsar ka ɗauki na shehuwa ne. Da za ka ga a ranar lahira shehuwa na ta kansa yake. Duk ruɗarka da aka yi aka ce za ka gan shi a duniya ma ba ku haɗu ba. To in kan kun fa a lahira ma ya za ka gane shi ne, in ban da haukarka. Yanzu mutum ne baka taɓa ganin sa ba, Kawai sai kuka haɗa a kasuwar Rimi, baka taɓa ganin sa ba. Zai yi ka gane shi ne? Kana gane mutum ne in ka yi me? In ka taɓa ganin sa ka san shi. To a nan kasuwar Rimi na gwada maka, kai nan 'yan katako ta Rijiyar Lemo. Ba ku taɓa haɗuwa ba, kawai sai kuka haɗu a Rijiyar Lemo. Ai kaga dole sai an tsaya amma bayani. Ai wannan shine Malam Tankon nan na Multara da ake ta gaya maka. Oh, to ai ban san shi ba, ai ba mu taɓa haɗuwa ba, sai kuma a dawo a gaisa. To ballantana a filin tashin alkiyama fa duk duniya ta haɗu. Kuma ba haɗuwar fa lafiya ba, kar ka ɗauka wai cikin fanka, cikin AC, cikin firgici da tashin hankali. Ta yaya za ka gan shi? Babanka ma da ya haife ka ka gudu ka bar shi, babanka ma ka gudu ka bata, matarka ma ka gudu ka bata. Wanda su ka san su ma keke da keke, amma guduwa kai ka bar su. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi. Amma shi shehi ba ku taɓa haɗuwa ba, amma saboda kai sauna ne kira mana shashasha, wai an ce wai zai zo ya ɗauke kai, kai ka ina? Baka gan shi ba, baka san shi ba, ta ya zai ɗauke ka? Wani misalin wanda hankali zai nuna maka inda akwai rabon shari'a, wallahi wasu shehunnan nan da ma an rayu da su a duniya, to ba za a iya communicating ba, ba za ka iya magana da su ba, saboda su ba Hausa suke ji ba, kai kuma baka jin yaran su. To ta ya za a iya gaisa? Ba muna ganin wani lokaci shehunnan sukan ɗan tsallako ba? In sun zo ya ake magana? Tafinta ake yi. Kuma a tafintancin kai ta jin ha'inci. Yanzu akwai wani da na ga yayi tafintanci, ya ce ga sunan su shehu wani kaza kaza, kuma daman an dace, wai annabi ya ce duk in an gansu ran Litinin za a shiga aljanna. Dan Allah, ina wannan kalma a larabcin da shi shehun ya faɗa? Shi bai kirkirka ya faɗa, wai an gansu ranar Litinin za a shiga aljanna, saboda su dole sai an cuci talaka, dan an dace Litinin din aka haɗu. Kaga su kawo sadaka da yawa kenan. Yanzu da za a canja sai Laraba aka haɗu, canja magana zai ce to kuma Laraba aka ce. To dan Allah, mutumin da a duniya ma baka iya communicating da shi ba, bai faɗa ka ji ka fahimta ba, baka faɗa ya ji ya fahimta ba, sai a lahira za ku haɗu? A lahira fa babu mai tafinta. A duniya ne ake tafintanci, wani ya fassara maka magana wani, amma a lahira ba wanda yake zai saurare ka yi maka fassara, kowa ta kansa yake yi. Duk irin wannan tunanin lafiyayyen hankali ya kamata ya rinka hakaito shi. To ni ko shehu wani a duniya ma ba mu haɗu ba, an mun haɗu ma yaransa daban na daban. To in an je lahira ya za a yi maganan ne har ma ya fahimci me nake so ya yi min tukuna? In ma so kake sa ka aljihun, ai sai ka gaya masa kana buƙatar aljihun, ko kawai zurarka zai sa kama gabansa baka ce kana so ba. To ta yaya za ka gaya masa kana son a saka aljihu, da wani yaran? Allah ya sa mu gane. Allah ka ba mu ikon yin aiki da lafiyayyen hankalinmu. Allah kada ka doɗe mana ƙwaƙwalwa, kada ka doɗe mana tunani. Allah ka tsayar da mu akan fahimtar littafin ka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wani abin zaka sha mamaki, fa aina tazhabun, anna tufakun, anna tusrafun. Ina hankalin mutum yake za a yi ta masa wannan labarin kuma yana ji kuma yana ɗauka wai gaske ne, wai har zai faru. Wani abin an gaya maka wallahi ko a fim kai ka san baya faruwa, ƙarya ne. A ce dai wai ga wani mutum zai zo ya ɗauki mutane a riga, kuma rigar ƙwaya ɗaya ce tana da aljihu 70,000, kuma kowane aljihu zai ɗauki mutum 70,000. To wani irin mutanen yanzu ko kyankyasai aka tara maka 70,000 ka zuba aljihu ba sa rinjaye ka ba, kyankyaso dai. Amma mutum ne zai zo da riga mai aljihu 70,000 ya ɗebi mutane a kowane aljihu 70,000, kuma wai ka yadda. Allah ya sa mu gane. Da haka manzo Allah ya ce la fara'a wala atirata, babu yanka na fara'u, babu yanka na atiratu. Shine Ibn al-Munzir ya ce kanatil arabu taf'aluhuma, Larabawa sun kasance suna yin wannan abin. Wa fa'alahuma ba'du ahli al-islam bil izni thumma naha anhuma. Daga baya musulmai a farkon musulunci su ma sun biye musu suna yi, daga baya kuma aka hana. Wannan nahyu la yakunu illa an shay'in kana yuf'alu, kuma daman ba a hani sai ga abin da daman ana yi. Ina fata an gane. Da haka zaka ga a wasu hadisan sun nuna cewa sahabbai ma sun yi wannan yankan na fara'u da atiratu, to daga baya sai aka hana. Kamar a musulunci ne za a gaya maka A farkon musulunci sahabbai sun sha giya, domin ba daga farkon musulunci aka haramta shan giya ba, sai daga baya aka zo aka hana. Da haka a farkon musulunci duk irin waɗannan abubuwan na yanke-yanke sahabbai duk ana yi da su. To amma daga baya a hankali musulunci yake hanawa, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. Kamar auren matar uba. Da idan mahaifin mutum ya mutu sai ya aure duk matan ubansa, duk su zama matansa. Sai Allah ya zo ya hana, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Ku daina, amma da ana yi. To dan kada wata rana ku ci karo da sahabbai sun yi irin wannan yanke-yanken, a ce ai sahabbai sun yi, to an hana da farkon musulunci, da ba a hana ba. Irin waɗannan misalan duk da muka kawo, da duk ana yin su. Suna musulmai kuma suna shan giya, suna musulmai suna cin riba, suna musulmai suna auren mata sama da huɗu, suna musulmai suna zina, suna musulmai suna kaza, amma a hankali musulunci ya rinka hanawa. Wala taqrabu zina, kaga da suna yi kenan. Wala ta'kulur riba, kaga da suna ci kenan. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku ci dukiyar maraya, kaga da ana ci kenan. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kaga da suna auren kenan. To haka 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 ake. Ina fata an gane. Saboda lokaci ya ja za mu tsaya ana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.